Kana ji na? Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Da. Kai, haka ake ansan baki?
Wai Wai dai wayar da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata.
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki mato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko?
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada. Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku?
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo.
Haka ne.
Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
A haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
Na haula ha chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa, me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke, ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce badakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Haba kaka. Ai kamata ya a ce shi da kanshi ya zo zai ɗauke ni ko ya zo biko na ya tafi da ni gida. Amma yanzu da kin ɗauke ni kin kai ni cikin gidan nan, zai ga kaman ko kun kasa riƙe ni ne ko kun gaji da ni ne. Amma idan da kansa ya zo sai na fi mutunci a idanunsa.
Ah, to fa kin zo da uzuri. Haka ɗin ku za a yi.
Yawwa kaka, ko ke fa?
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah. Masha Allah. Lafiya. Alhamdulillah. Ya sabgogi yayo.
Alhamdulillah.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Allah ya rufa asiri.
Ɗalibai kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Malam Barau, Malam Barau baka da kirki. To Malam Barau, wata nawa kenan ba saka ido na ba?
To haƙuri dai za a yi malam. Sha'anin rayuwa ne, abubuwa ne sun yi yawa wallahi.
Wallahi tallahi. Babu ko Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Amma dai ko dai fiyusha. Ai zuwa tafi. Ko?
Gaskiya a riƙa ɗan leƙowa.
Eh, sosai.
Malam kenan kai ma ka ari kalmar yan zamani kenan. Ka yan zamani suka ce fisha.
To ka gani. Aka zo sai a wuce.
Yaran zamani kenan. Wallahi. To malam.
Na.
Wato za a gani da baƙuwar fuska amma a wajenka. Shi wannan bawan Allah sunansa Alhaji Shehu. Kuma amini ne na wanda yake auren yarka Alhaji Isa. Amininsa ne sosai.
Allahu akbar.
To kuma ita kanwar taka kishiyarta ai yarsa ce ta cikin shi.
To shikenan abu ya zama ƙwaya ɗaya kenan. Ka alhamdulillah ina farin ciki.
To matsaloli ne suke faruwa a cikin gidan shi Alhaji Isa tsakaninsa da 'yar wajen shi Alhaji Shehu. To abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, kullum fitina ta yau daban ta gobe daban, abu kuma kullum ƙara girma yake na ƙara ƙaruwa. Ni na yi iyayi na, shi ya yi iyayen shi, ya faɗi laifin da yarinya ta yi masa, ko kuma idan wani ne a cikin mai laifi yake hucewa akan yarinya ya faɗa. Algatu malam, bawan Allah nan ya ƙi yi bayani. Shi yasa na san cewa Alhaji Shehu to mu zo wajen ka tunda shi Alhaji Isa ya fi jin magana ka. Kuma ni na san idan ka duba ka ga binciken da za ka yi ko kuma in kana da wata dabara wacce za ka bincike shi ya yi maka bayanin laifin da aka yi mai, kaga idan laifin na yarinyar ne yar wajen shi Alhaji Shehu to sai a mata faɗa a gyara al'amari. Idan kuma laifinsa ne sai mu haɗu gaba ɗaya sai mu gaya mai mu ce ba haka ake ba a matsayinsa na babba kuma namiji.
Sannan kuma in matsalar a wajen ƙanwata ne shi ma sai a shiga a gyara.
Eh?
To ai saboda zamantakewa ce. A tare ake. Zamantakewa ake, kaga ba a san cewa ta ina abin zai bullo ba.
Kaji manya, gaskiya ne wannan.
Eh, abin da nake gani wannan insha Allah wani abu ne mai sauƙin sauƙaƙewa. Kuma idan banda Allah haka Allah ya hukunta da tuntun na samu labari ai insha Allah da ba a zo nan inda aka zo ɗin nan ba. Amma in Allah da za mu samu a yi duk binciken da za a yi. Mu je da ni da ku a sa shi a gaba. A titsiye shi lalle kam ya faɗa abin da yake faruwa a cikin gidansa, in ma shi yake da laifi ko ƴar shi Alhaji Shehu ce take da laifi ko kuma ƙanwata ce take da laifi, a raba kowa a bashi mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Wannan na gaishe ya kamata yi. Allah ya fa asiri.
Amin ya Allah.
Wannan shine aminci.
Insha Allah.
Shine aminci.
Sunansa Alhaji Shehu.
Eh, Alhaji Shehu ai ka faɗa.
Allah Allah ya gafarta mana.
Ai ka faɗa.
Sai ku ƙara gaisa so dai a sosai.
Haka yake Eh, Alhaji Shehu to babu babu laifi.
Allah shi Lafiya.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To Allah dai ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Bari in je mota, bari in je mota dan jira ku dan ban sani ba ka san ta ku ta kai. Ko akwai zancen da kai kuma wannan.
Kai Kai lamarin.
Mun ƙofa, ko mun ƙofa. San ba na son guda.
Sannu Umma. Ashe nan kika yi.
Nan na zo bayan na ɗan gama tattare-tattare, na ce bari in zauna. Dan sha iska a waje.
Umma, daman kawar Anti Bilki ne kullum take tambaya ta wai yaushe za ta dawo. Shi ne ce mata ban sani ba.
To ya za in san lokacin da za ta dawo? Tunda ni dai ba zama na take ba kuma ba a ƙarƙashi na take ba.
Umma, ai gani ne ko kun yi magana da Abu, kin ga tun da dai yanzu ta samu lafiya.
Mun yi magana da shi, kuma ni na ba shi haƙuri ma, na ce sai magunguna ya aika mata da shi. Na kuma ba shi haƙuri, na rarrashe shi ya da ita. To amma kin san yana kan dokin zuciyarsa. Ya ƙi yadda, ni kuma kin san ba na son ɓacin ran shi. Haka kawai sai na ƙyale shi.
Amma Umma, da kin ɗan ƙara rarrashin shi.
Shi kenan tambayar. Dan na san ba za ki hankalin cewa bari ki zo ki taya ni hira ba. Da dai ita Bilkin ce take zaune da kin zauna. Tashi ki bani wuri. Abin da ya kaki kenan, tashi ki bani wuri. Sha sha.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Baiwa Allah, da Allah ina tambaya gidansu ta Matazu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina! Amina! Tilo! Tilo! Allah na gode maka da wannan mafarkin ba gaskiya ba ne. Alhamdulillah. Wannan wani irin mafarki ne haka?
Bilkisu, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Zalunci kuma ba zai taɓa ɗorewa ba. Komi daren daɗewa Allah sai ya rusa shi.
A gaskiya kaka, ina jin daɗin nasihohin da kike mun, domin suna ƙara sa ni na ji tsoron mahaliccina, kuma na ƙara yin haƙuri a duk halin da na tsinci kaina.
Haka ne.
Gaskiya Allah ya saka miki da alkhairi, kuma Allah ya ƙara baki iko da haƙuri.
Amin, amin, amin. Allah ya miki albarka.
Ya haka?
Dama mamata ta mutu shine kuke ta koye mu.
Asma'u, wa ya faɗa miki?
A mafarki na ganta tan a aljanna tana cin kayan daɗi da fararen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bilkisu, ki ji wani abun al'ajabi.
Kina ji? Mama tana nan. Kuma Allah da kaka za ta ɗauke ki ta kai ki gurinta. Kin ji ko?
Don tana nan mana a kawo min ita.
Kwantar da hankalinki, kaka za ta shirya za ta kai ki gurin da mama take. Kin ji ko? Yauwa Asma'u na zo ki kwanta. Yauwa ƴan lelin. Kwanta. Yauwa miki fifita ko? Yauwa ƴan kirki albarka. Maza miki fifita.
Marainiya ce, tunda marainiya.
Gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar taka sosai.
Ah, haba, ba komai, aikin cancanta.
Ta, na gode sosai.
Ah, ba komai kamar yadda na ce. Ah, na ga miss call ɗinki da yawa, so lokacin da kika kira bana kusa da wayan ne, so kuma dalilin da ya sa ma ban ina ta shirye-shiryen tafiya ne, shine dalilin da ya sa ban samu ɗaga wayar taki ba.
To, tafiya kuma ina za a haka?
Ina jin sati mai zuwa in Allah ya kai mu zan yi tafiya. Kin san zan tafi neman kuɗi ne, kin san ni maraya ne, ba ni da uba. So don haka ba mai bani in ba Allah ba. Don haka shine na yanke shawara in tashi domin na tafi nema don Allah ya taimaka min. Kuma da akwai abokina wanda shine ba da shawarar cewar in je can Allah da za a samu alkhairi.
Shi yasa zan je ɗin ma.
Ka ce za mu yi babban asara kenan.
To, ta me kuma?
Ta abubuwa da dama. Ka san kai tamkar malami kake a wajenmu, wanda muke karuwa ta cikin lafazan shi. A ce ka yi tafiya haka har mai nisa, dole ya kasance babban asara a wajenmu.
Ah, haka ne kuma ba haka ba ne. Domin kuma na tabbata ko na tafi ɗin za ku samu wanda zai maye gurbi na. Kuma ai tafiya ba mutuwa ba ce ba, tunda na san duk daren daɗewa zan dawo.
Duk da haka ina ganin me zai hana a nemi aikin a cikin gari? Ai ina ga hakan kamar zai fi akan a fita har waje ko?
So idan na fahimta kina suggesting ne akan cewar in tsaya kar in tafi.
Haka ne.
To ai it's fine ai, idan har zan samu ɗin da tabbacin zan samu, me zai hana zai sa in tafi? Ai sai in dakata.
To shi kenan, kaɗan bani lokaci, insha Allahu zan ga ya za a yi.
Alright. To shikenan, na baki lokacin kamar yadda kika buƙata. Allah ya shige mana gaba.
Mambaro.
Akramakallahu.
Ya Allah, na samu ganin Alhaji Isa.
To.
Kuma an yi da abin da ya kamata.
Masha Allah.
Sai dai a cikin bayanan ya bayyana wata maganar kuma ya ɓoye wata. Eh, to amma da ina ganin ba komai ba ne. Ya ce ya lamunta kan cewa cikin gidansa tabbas ba a zaman lafiya. To amma sai ya kafa sharadi. Sharadin da ya kafa sai ya ce lalle ya zama in an zauna zai faɗi abin da yake akwai, sai in ita wannan yarinya ya Alhaji Shehu tana wajen. Ita Bilkisu. Sannan kuma ƙanwata tana wajen. Sai a haɗu sai ya faɗi abin da yake gudanawa a tsakaninsu. To sai na ce to hakan yayi. To kuma ni ma sai nake hangen mu zo mu zauna mai namu tunanin, ko ba haka ba?
Eh, to haka ne.
Eh, wannan maganar yadda muka yi, lalle ka je kafa da kafa ka sami Alhaji Shehu ka gaya masa. Wannan zaman da za a yi, to ita ho tare da yarsa a yi wannan zaman.
To amma malam, wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin me zai hana shi kansa Alhaji Shehu da yar tashi gaba ki ɗaya da kai duk ku zauna gaba ɗaya?
A'a, da kai. Eh, ai ka san ita shawara a wata aba ce mai zuwa da wani irin yanayi. A yaro ɗan ƙarami wanda ko bai raga bai ba, sai Allah Ubangiji ya haska masa a matsayin wanda ya kai shekara 40 a duniya ko ma 70, bai gano ba shi ya gano in dai har an ce zaman shawara ne. Saboda haka mu haɗa wajen gaba ɗaya, gaba ɗaya sai a warware abin da yake gudana.
To Allah nuna mana.
Eh.
Eh, zan sanar da shi in Allah ya yarda.
Insha Allah, eh, Allah ya rufa asiri.
Eh, insha Allah.
Allah ya rufa asiri.
Ah, ma Salmanu.
Ah. Lucy.
Ya gari? Wallahi lafiya kalau.
Ashe baka tafi ba.
Wallahi ban tafi ba.
Ai na ɗauka kana can kuna ta wuta a titi yanzu haka.
Ai wato akwai wani al'amari da nake jira, in dai ya tabbata ma tafiya ba zan yi ta ba. Da yarda Allah.
To Allah ya sa jinkiri ya zama alheri. Ka san so da yawa jinkiri yakan zama alheri ai.
Insha Allah.
A'a. Ikon Allah. Lafiya. Ina gajiya. Lafiya lafiya lafiya. A dawo lafiya. Masha Allah. Ikon Allah. Sanusi. Ai ni abun ma ya zo. Don Allah ba. To abin da ma za a yi, bari in koma gida.
Na'am.
Ka zo ka same ni don Allah.
To shikenan. In Allah daga nan.
Ina jira. To ba laifi.
Yawwa, insha Allah. To kaga abin da nake gaya ma. Ai wannan shine jinkirin. Alheri insha Allah alheri.
Insha Allah.
Ai zama mai kama da ba. Na bi shi yanzu. In an jima ba bari in koma gida.
Na ga
Za mu da shi ne ai zama.
Wala wala sa'a.
Dalilin da yasa na ce mu haɗu a nan shine akan wannan maganar da muka yi da kai ne. Na kira ka dan Allah in ɗan ƙara baka haƙuri saboda ina sane da magana. Sannan insha Allah lokaci nake ɗan jira kaɗan. Allah ya sa dai ka haƙura.
Hajiya Aisha, wallahi ba komai. Ai wato ni ban sa komai a raina ba. Duba ga yadda na ga wato na san kina ƙoƙari iya bakin gwargwado ganin cewar abin da kika faɗa kin cika shi. Kuma wannan shi yasa sai dai in ƙara gode miki. Na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Haba ai ba komai Sunusi. Ka cancanci duk wani abu.
Daga gare ni, more especially ma na farin ciki. Dan na samar maka farin ciki, ai ina ganin ba wani abu ba ne.
Dama haka nake da matsayi a wajenki?
Ai ka fi haka ma Sunusi, saboda iya mu'amalarka da mutane. Ka san kai mutum ne na gari wanda in dai za a zauna da shi dole a ƙaru da shi ta ɓangarori da dama. To ta ɓangaren addini ne ko ta ɓangaren boko. Kaga ko dan an sama ma farin ciki ai ba wani abu ne.
Hajiya Aisha kenan. Wato na lura idan na biya ta taku za ku kai ni inda ban je ba.
Kai kake ganin haka. Amma ni duk abin da na faɗa a kanka na tabbatar haka ne.
Ke dai Allah ya sa mu dace dan soyayyar da Allah yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ni ina ganin zan koma. Zan gudu wallahi saboda dama a hanya nake, to kuma kin ga ga rana da ana cikin. Ya sosai mun yi magana.
To na gode.
Ya ba ma.
A gaida gida.
Yawa gida.
Wato Allah cikin ikonsa mun je muka samu wani malami. Allah da ikonsa malamin nan yaya ne a wajen Rabi, aboki ya zaman ita wannan yarinya. To muka je na same shi na zauna tas na karanta masa abin da yake faruwa tsakanin Alhaji Isa da yarinya na Bilkisu. To ya ji shi ma abin bai ji daɗi, ai ba ma wanda zai ji ya ji daɗi. Ya ce to abin da za a yi, zai samu Alhaji su zauna da shi ya bincike shi menene yake faruwa abubuwa suke tafiya haka. To Allah cikin ikonsa ma sun zauna. Suka tattauna, yanzu za su sanya rana da za mu haɗu ga baki ɗaya a zauna. Domin Alhaji Isa ya feɗe biri tas, gaskiya ta fito a san daga ina laifin nan yake.
Gaskiya wannan abu ya yi. In Allah da gaskiya kuma za ta yi halinta. To ke kin ji abin da mahaifinki ya ce.
Allah ya nuna mana lokacin da za a zauna.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki?
Umma sannu da hutu.
Tilo, kin tashi?
Eh Umma. Umma dan Allah, menene tsakaninku da wannan matar da bana ƙaunar ganin ku tare? Da nake jin tana ta miki faɗa kamar wacce za ta dake ki. Kuma har na ji tana ikirarin cewa idan har baki bata kuɗin ta ba ta tona miki asiri. Dan Allah Umma, wani kuɗi ne a hannunki?
Tilo, yanzu laɓa kika koma yi min ne ko yaya?
A'a Umma, bacci nake, hayaniyar ta ce ta tashe ni.
Ban ce miki ki daina samun ido akan al'amuran da nake yi ba. Ina ruwanki da wannan zance? Manya suna magana sai ki taso ma har ki sa baki a ciki. To kan ƙara jinki da irin wannan shiriritar.
Amma
Amma me? Ban isa in gaya miki ki ji ba? Gyaro min ɗaki na.
Alhamdulillah.
Hajara?
Dole ka gani, ai zama ne a tsakiya. To zalla arabu ba? Ni ban shiga ciki ba kuma ni ban tsaya a ƙofar gida ba, ina nan na ci dako, idan kayo fit ka fito daga cikin gida ina nan. Inda ka waje ka shigo gani nan. Kawai sai na ji hon ɗin motar ka. Na ci to alhamdulillah ashe kana wajen. Alhaji Isa, yaran matarka na kawo maka. Ina so mu rabu lafiya sawu alkafa in taso haka. Akwai wani ɗan kasuwanci da muka yi. Ta bani wani ɓangare na kuɗi ta ƙi ta cika min raguwa. Shi ne na ce to bari in gaya maka saboda ta tatire wannan karan. In za ta bani kuɗi na, ta bani mu rabu salamun ƙaulin waiwai karatun yankan jaki. Idan kuma ba za ta bani ba, zan kunto mata bala'i. Billahi lazi zan ɓallo mata masifar da wannan kuɗin ba zai mata maganin ta ba.
To shikenan. Yanzu Allah da tunan kin gaya mu. Kyalin da ita zan yi bincike.
Yawwa, ta ban kuɗi na kawai. Idan kuma ba haka ba, wallahi za a yi kowace wace wai kuturu da ya sha giya ya da musuja. Salamu alaikum.
Hajiya Rabi. Hajiya Rabi. Rabi. Zo nan.
Sanda zu.
Wani kuɗi ne tsakanin ki da Hajara da har take cewa idan biki biya ta kuɗin ba za ta miki tona asiri?
Ni babu wani zancen kuɗi tsakanina da Hajara. Ni kuma Raba?
Hajara fa, Hajara ta ki fa kauce mai shigowa nan gidan fa.
Ni Alhaji ni dai a sani na babu wani zancen kuɗi tsakanina da ita. Sai dai kuma batan kai ta yi ko wani gurin za ta ta biyo ta ne.
Allah Rabi kake mota magana mara daɗi bana. Hajara ta ce batan kai? Hajaran da take zuwa wajenki wace ce Rabi a nan gidan?
To ni da gaskiya Alhaji sai dai in shara za ta yi.
Kin ga? Barin ga miki. Idan kika sake na yi bincike na gane cewa akwai wani magana kuɗi tsakaninki da Hajara har ake wannan maganar, ranki ba zai ɓaci, zan ɗauki matakin da fa baki daɗin sa ba. Zan ɗauki mummunan mataki akan wannan al'amarin fa in dai har na gane fa akwai maganar kuɗi tsakaninku.
Sai dai wallahi Alhaji sai dai.
Gafara, gafara.
Wato abin da ya sa na ce ka zo. Magana dai ta zo ƙarshe. Maganar auren Bilkisu da Alhaji Isa, na warware wannan magana ba ta. Saboda haka ba wannan zance gaba ɗayansa babu. Na tara hankali na wuri guda, na yi duba na tsanaki. Na ga cewa kai yaron kirki ne, kuma za ka iya riƙe min yarinya ta bisa amana. Ba za a samu matsala da kai ba. Saboda haka ka je ka shirya a natse cikin natsuwa. Na yadda kuma na baka ‘yata Bilkisu ka aure ta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.